Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi jama'a, ana cikin wani hali, matsanancin mawuyacin hali a ƙasar Najeriya. A yanzu haka wallahi ana cikin hali na yunwa da fatara wanda ba a taɓa fuskantar irinsa a Najeriya ba. Wallahi wani bawan Allah ya fito yana wasu maganganu, wallahi maganganunsa da na ji sun girgiza ni, ‘yan uwa, wanda kuma duk wanda ya ji abin da wannan bawan Allah yake faɗi, kowa ya san cewa wallahi yana cikin mawuyacin hali. An ce mai ɗaki shi ne ya san inda yake masa yoyo. Haƙiƙa maganganun da bawan Allah nan ya fito yake faɗi a kan zanga-zanga da matasa suke shirin yi a Najeriya, wallahi bawan Allah nan shi kaɗai ne ya san matsalar da yake ciki. Bawan Allah nan a maganganun da yake yi har kira yake cewa kai ko mutum ko matarsa tana da ciki ya fito da ita wajen zanga-zanga, in ya so ko haihuwa ta yi a wajen zanga-zanga shi kenan. Da abubuwan da yake faɗi, inda za a ji yacce mutumin nan yake ƙara da cewa idan 'ya'yanka 15, in za a kashe rabi a wajen zanga-zanga, kai da su a fito da su a kashe su, in dai matuƙar za a samu mafita akan irin wannan hali da ake ciki. In Allah ya yarda, ku dai kasance tare da mu a tashar nan yanzu don jin yacce wannan bawan Allah yake wasu maganganu, wanda maganganun bawan Allah nan abin a duba halin da mutane suke ciki ne a Najeriya. Shugabanninmu, shugabannin Najeriya fa, ya kamata ku ji tsoron Allah. Al'umma ya kamata a ji tsoron Allah. Malamai, a fito a yi wa shugabanni magana. Malamai, ku fito ku haɗu ku je fa ku gaya wa shugabanni gaskiya. Wallahi ana cikin mawuyacin hali. Amma bara mu ga bakku da wannan bawan Allah a ji bayanin da yake yi.
Amma mutane a fita zanga-zanga, wai wani ana wani malami ya faɗa, na ce masani ne ba malami ba ne. Ƙala Rawi ya game mana bayani. Zanga-zanga da ake cewa za a ai wasa talaka suka kawo, ai tuntuni ya kamata su yi. Sai yanzu da suka fara siyan shinkafa da suke siya ₦400 ta koma 5,700, taliyar ₦60 ta koma ₦950. Wai talaka zai ce yanzu ya fara ji? To me ya ji? In zai fito kana da 'ya'ya 30, ka haƙura da 15 ko 13, 10 su rayu, ragowar sai a zauna a tafi. Ga Kenya nan abin da suka yi, ka je ka ga Sri Lanka, Sri Lanka da kansa shugaban ƙasa har jirgi ya ɗauka ya tafi. Hausawa sarakan kabila ta dan arewa ne za a yi mar, yanzu kuma Tinubu ne sai a zo a ce maka kaza. Saboda haka mutane ku fito, jama'a su fito ka titir. In da ciki, matarsa tana da ciki, ta haihu a gurin zanga-zangan ma, asan sunan da za a sa a ɗan. Ka gane? Saboda mutane ne ba sa da lissafi. Duk duniya yare 7,100 ne a duniya, ba yaren da bai san kansa ba irin namu na Malam Bahaushe. Da kai magana, "Ai ina da yara a gida, waye waye." Kana da yara? A zaman tunanin lissafin yara ma kake? To ina baka samu zaman lafiya ba, kai kana ubansu, ta ina ɗanka zai je makaranta? Baka ma san ya je ba. Ƙarshe ya tafi idi mami gurin da abu ya rushe, ya tafi mamin haƙar kaya, ba lissafin makaranta. Kai kasuwar ba ja take ma ba, kuma mai mutane za su ce? Amma mutane a fita zanga-zanga, wai wani ana wani malami ya faɗa, na ce masani ne ba malami ba ne. Ƙala Rawi ya game mana bayani.
To fa, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa, an ji maganganun da wannan bawan Allah yake furtawa. Mace ko tana da ciki a barta ta fito zanga-zanga don nema wa al'ummar Najeriya, talakawan Najeriya 'yancinsu. Ko za ta haihu a wajen zanga-zanga, a barta ta fito ta yi zanga-zanga. Idan kana da 'ya'ya, in rabi za su mutu, a bar su su fito A kashe su don a samu mafita a ƙasa. Kai kana jin irin wannan maganganun da yake fitowa daga bakin wannan bawan Allah, kai ka san billahi lazi ba ƙaramar wahala yake sha ba. Ana cikin hali na yunwa da matsi na rayuwa a ƙasan nan. Ya kamata shugabannin Najeriya su ji tsoron Allah, malaman addinin Musulunci, malaman da suke cewa kada a yi zanga-zanga, me kuka shirya wa al'ummar talakawan Najeriya? Ana jin da irin furucin da ake faɗi. Shin kun shirya ku haɗa kanku ku je ku samu shugaban ƙasa, a kau da tsoro, a kau da wani ɓoye-ɓoye, a fito a yi masa magana, ku yi masa magana da babban murya, a fito a nema talakawan Najeriya mafita ko a'a? Idan har za ku hana mutane zanga-zanga, gaskiya ya kamata to ku ɗau matakin hana abin da yake jawowa ake ƙoƙarin a yi wannan zanga-zanga, wanda kowa ya san yunwa ce da rashin zaman lafiya da ake fama da shi a wasu sassa daban-daban na arewacin Najeriya, wanda mutane da yawa, ƙauyuka da yawa yanzu an tashe su, ba mutane a ƙauyukan nan. 'Yan bandit masu garkuwa da mutane, 'yan Boko Haram sun je sun tarwatsa ƙauye, ba wasu ƙauyukan gaba ɗaya ba sa iya noma. Abubuwan in ka ji akwai abin da tausayi. Ya kamata malaman da kuke cewa kada a yi zanga-zanga, har da malaman da suke cewa suke su ba su ce komai ba, da malaman da suke da a yi zanga-zanga, ku haɗe kai a je a samu gwamnati a yi mata bayanin halin da ake ciki. Malamai, kuna ta tasiri a wajen talakawa. Ku gaya wa gwamnati idan ba a ɗau mataki ba fa, wallahi tallahi to fa duk abin da ya je ya dawo gwamnati ce ta jawo. Kuma idan ba a ɗau mataki ba, a yi magana da babban murya, siyasa mai zuwa, zaɓe mai zuwa fa ba za a zaɓi wannan gwamnatin ba. Za ku ga wa almajiranku da duk waɗanda suke da ƙarfin faɗi su kuke in ku ka faɗa suke ji, za ku gaya musu su canja in ba a samu canji a ƙasa ba. Allah Ubangiji ya kawo mana canji, ya kawo mana ɗauki, amin. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.